أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda kuma suke buƙatar wato al'amuran da muke, ga lamban waya nan wanda za su tuntuɓe mu a lokacin da muka ba da ko su tura mana saƙo. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu cikin wannan wata, wata mai ɗumbin rahama, wata na gafara, wata na jin ƙai. Wannan wata ne mai falalar gaske wadda dukkanin wani al'umma wanda ya fito daga gidan musulunci ya san darajar wannan wata. Wata ne na kyauta, wata ne na yafiya, wata ne na ciyarwa, wata ne na bayarwa, kuma wata ne na samu. Saboda haka muna kira ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk inda kuke a duniya, ku fito da kuɗin Allah a sai abinci a raba ma bayin Allah. Ya 'yan uwana musulmi, duk inda kuke, duk inda wannan muryar tawa za ta ji, duk inda wannan muryar tawa za ta je a saurare ta, muna haɗa ku da girman Allah, ku fito da kuɗaɗe na Allah da ya ba ku, ku sai lahirarku a duniya. Abincin da za ku ciyar da al'umma shi ne gatanku a lahira. Wanda kuka ci a cikinku ya fita ya tafi ya zama najasa. Wanda za ku ciyar musamman a wannan wata shi ne ribarku. La'alla idan ka ciyar a wannan watan ma shi kenan, kai da ganin kuma wannan watan shi kenan, haihata haihata. Wato kaga dama ce a gare ka, ka yaƙi shaiɗan, ka turmusa kan shaiɗan, fito da kuɗi. In baka fito da kuɗin ba, fito da abincin a inda kake, a garin da kake, a unguwar da kake, akwai mabukata suna nan bila adadin. Ya ɗan uwa, ina baka shawara, ka fito da abinci ka raba ma al'umma Annabi. Allah zai sa albarka a cikin rayuwarka, Allah zai sa albarka a cikin 'ya'yanka, ya sa albarka a cikin dukiyarka, sannan ya baka kuma abin da kake so tun a nan duniya kafin ka je ka samu babban a lahira. Ya 'yan uwa, kira malamai sun yi, malamai kullum kira suke, a fito da kayan Allah, a fito da kaya. Wato abin da yasa da ke maimaita wannan kalmar, wannan dukiya da Allah ya baka tashi ce, saboda ƙarshe shi yake gadon duk abin da ke duniya. To ya ɗan uwa, kai amfani da wannan dama, ka fito da kuɗi ka raba ma mutane abinci. Zan yi amfani da wannan dama, Tilawa TV, kamar yadda kuka sani, duk shekara muna ƙoƙarin ɗan abin da muka samu daga cikin gida da wajen gida mu raba ma al'umma. Alhamdulillah, wannan karan akwai wasu bayin Allah da suka taimaka wanda faɗin sunansu ba laifi ba ne. Mun sha gaya muku cewa duk wanda ya ba da taimako aka faɗi sunan shi, ba wai ana wani abu ne wanda ya shafi ba daidai ba, a'a, sai dai dan ana yi ne a ƙara ma wasu ƙwarin gwiwa da kuma nuna cewa lallai akwai amanar nan har yanzu akwai burbushinta, wanda idan aka ba da amana a ba bayan Allah, za a raba ma bayan Allah. Mun samu saƙonni daga ƙasashe, aƙalla ƙasashe uku banda Najeriya, musamman ƙasar Saudi Arabia. Akwai wasu bayin Allah mutum biyu da suka ba da taimako, wato a sai abinci a raba wa mutane. Akwai Hajiya Aisha daga Riyadh, akwai kuma wata baiwa Allah da ce ka a faɗi sunanta, ita kuma a birnin Madina. Allah subhanahu wata'ala ya san su, ya saka musu da gidan aljanna. Akwai wata baiwar Allah daga ƙasar Holland, ita ma ta turo da kuɗi a sai abinci a raba ma bayan Allah. Akwai wani bawan Allah shi kuma a America, shi ma ya ba da kuɗi daidai gwargwado, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce shi ma a haɗa a sai mutane abinci. Muna kira da babban murya, duk inda kuke a duniya, ku turo a sai abinci a tura ma mabukata. Allah subhanahu wata'ala yana kallon ku, yana kallon zuciyarku, yana kallon mu. Kuma wannan amana da kuke ba mu za a tambaye mu ranar tashin alkiyama.
Kuma za mu ba da bayani a gaban Allah daidai gwargwadon abin da muka sani. Sannan daga nan gida Najeriya ba a ba su a baya ba, akwai wasu bayan Allah su ma da suka ci kara faɗi sunansu, su ma sun ɗan tattara abin da suka tattara bayan Allah, su ma sun ce a sai mutane abinci. Akwai kuma wata baiwar Allah wadda ita ma ta ce ka a faɗi sunanta, mata ce ga wani tsohon gwamna a nan Najeriya, ita ma ta turo min da taimako, ta ce a sai abinci a raba bayan Allah. To jama'a, ku fito da kuɗi bayan Allah, mata da maza, ku fito ku ba da kuɗi a sai abinci a raba bayan Allah. Allah shi ba ku ikon yi. Allah ya sa mu dukiyoyinku albarka, ya ba ku zuciya, ya kare ku daga sharrin sheɗan wanda zai hana ku aikin alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka ma duk wanda ya ba da taimako wannan taimako. Muna roƙon Allah ya ninka masa abin da ya ba da. Kar kuma a tsaya nan, duk inda kake zaka iya taimakawa, ba dole sai Tilawa TV ba. Kullum muna faɗa, duk inda kake ka ba da taimako ga bayan Allah. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, ya sa za mu fara wannan ibada cikin alkhairi, kuma Allah ya sa muna cikin ‘yantattun bayinsa. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da dukkanin alkhairi, ya kare mu daga sharrin sheɗan, ya karɓi ayyukanmu, ya karɓi ibadojinmu. Muna muku fata alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment, sai kuma mun haɗu a wajen rabon abinci. Ma'assalam.